To fa, Naziru Sarkin Waƙa da Nafisa Abdullahi da Baban Chinedu suna ƙoƙarin tona ma junansu asiri. Naziru Sarkin Waƙa dai mutum ne ma'abocin yin magana a social media ga duk abubuwan da yake faruwa. To amma fa Hausawa suna cewa idan ka cika yin magana, wata rana zaka ga abin da zai fi ƙarfinka. Kowa ya san tsakanin Nafisa Abdullahi da Naziru Sarkin Waƙa a yanzu rikici kawai suke yi. Idan Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya magana, sai Nafisa Abdullahi ita ma ta fito ta mai martani. Rigimar dai ta samo asali ne tun farko daga lokacin da Naziru Sarkin Waƙa ya magana akan almajirai. Ya ce hana almajirai yin bara kuskure ne, sannan kuma yin baran da almajirai suke yi ba laifi ba ne ba. Naziru Sarkin Waƙa ya yi tsokaci akan almajirai ne, inda ya fito yana cewa wai wa'yansu mutanen da ba za su iya karanta alhamdu ba complete, cikakkiyar alhamdu su karanta ta ba za su iya karantawa ba, wai su ne suka fito suna hana almajirai bara. Almajiran da za su iya karanta Ƙur'ani, su karanta alhamdu, su karanta duk wani sura complete ba tare da gargada ba, amma wai su ne aka fito ana hana su bara. Naziru Sarkin Waƙa bai tsaya a nan ba, ya yi magana a kan Kannywood da kuma 'yan Kannywood da matan Kannywood gaba ɗaya, inda ya fito yana cewa wai na mace ta je ta kama hotel tana kwana ba tare da iyayenta ba, ta wata 2 wata 3 ba ta gida ba tare da iyayenta ba, ita kaɗai, wai da suna tana kasuwanci, inda ya fito yake cewa to fa su ji tsoron Allah. To fa daga nan ne ita kuma Nafisa Abdullahi ta ɗauko maganan da ya yi ta fara mai martani kaza kaza da sauransu. To Allah dai ya kiyaye. Naziru Sarkin Waƙa ya ƙara da cewa ba wasu iyayen da za su so 'yarsu ta fita wani ƙasa da sunan ta kama hotel tana kwana ba tare da su ba, ta watanni da watanni ba ta dawo gida ba, sai dai dan dole sakamakon yanayin karatu. To amma ba nan gizo ke sakar ba, rigimar Nafisa Abdullahi da Naziru Sarkin Waƙa ya samo asali ne tun farko saboda Nafisa Abdullahi ta fita daga fim ɗin Labarina. To amma menene dalilin da yasa Nafisa Abdullahi ta fita daga fim ɗin Labarina? Sannan kuma menene dalilin da yasa Mahmud shi ma ya fita daga fim ɗin Labarina? Shi yasa aka kashe Mahmud a fim ɗin Labarina, ita ma Nafisa aka daina nuno ta, aka ce an yi kidnapping ɗinta, an yi kidnapping ɗinta, kamar za a nuno ta, kamar za a nuno ta, kuma aka ƙi a nuno ta a fim ɗin Labarina har fim ɗin ya zo ya tsaya. To menene dalili? Dalili kuwa Baban Chinedu ya zo ya fasa kwai. Baban Chinedu ya ce dalilin da ya sa Nafisa Abdullahi ta fita daga fim ɗin Labarina, shi ma Mahmud ya fita daga fim ɗin Labarina, shine kuwa kuɗin da aka ba su gaba ɗaya bai musu ba. Sannan kuma su suna yin fim ɗin Labarina ne kaɗai, amma kuma daga ƙarshe Aminu Saira mai yin fim ɗin Labarina ɗin, mai shiryawan, ya je karɓo talla daga gwamnati yake sawa a cikin wannan fim ɗin na Labarina. Ya karɓi maƙudan miliyoyin kuɗi daga gwamnati, amma kuma su ko sisi ya iya ƙara musu akan kuɗin da ya ba su. Su kuma shi yasa hakan ya ɓata musu da suka fita daga fim ɗin Labarina. To fa daga nan ne Aminu Saira da Naziru Sarkin Waƙa suka fara tsama da Nafisa Abdullahi. To fa kun ji inda rigimar ta fara samo asali. Duk wa'annan bayanin Baban Chinedu ne ya fito ya yi su, inda ya ƙara da cewa Naziru Sarkin Waƙa ya iya bakin shi, in baka ba zai tona mai asiri tabbas. To wannan dai ba shi ba ne rikici na farko a Kannywood, an sha rikici kala-kala daban-daban waɗanda suka fi waɗannan, sannan kuma an zo har an daina labarin su. Sannan wannan ba shi ba ne karo na farkon rikicin 'yan Kannywood da Naziru Sarkin Waƙa. Sannan wannan ba shi ba ne karo na farko da 'yan Kannywood za su fito kaji suna cewa za su tona mu wannan asiri, wannan ya ce zai tona mu wannan asiri. Shi ma ba shi ba ne karo na farko, Allah dai ya kiyaye. Naziru Sarkin Waƙa dai mutum ne mai yawan yin magana a social media a duk abubuwan da yake faruwa. To amma fa Baban Chinedu shi ma ya fito ya yi magana, ya ce ya iya bakin shi, in ba haka ba zai fasa kwai, zai tona asiri. To shi wannan tona asirin menene, kuma wani irin tonan asiri ne wannan? Allah dai ya kiyaye. Kada dai ku manta ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin mai suna Kannywood Family. Mun gode.